A labari ne da ɗumi-ɗumi muke kawo muku batun juyin mulkin da aka so a yi wa Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, inda ya tsallake rijiya da baya. Wannan dai abin jin daɗi ne ga ilahirin wato mutanen Burkina Faso, inda suka tsinci kansu a wannan abu. Wannan abu ne ya faru, an yi bincike an ga mutane aka ba kuɗi domin su yi wannan abu, kuma yawanci na kusa da shi ne shugaban ƙasar. Aka samu wasu gurɓataccen mutane da suke son mulki ya dawo hannunsu, su ma a ce su suke yi, su ne suka yi niyyar yin wannan abu. To masha Allahu, Allah dai bai ba su nasarar yin wannan abu ya yiwu ba. Shine Ibrahim Traore yake yin magana akan irin waɗannan abubuwan. Shi ce shi ba wai juyin mulkin ne matsalarsa ba, yadda za a zo a gyara Burkina Faso shine matsalarsa. A yanzu dai waɗannan mutane yanzu suna nan an kame su, ana tuhumar su irin kan abin da za a yi musu kafin a zo yanzu a yanke muku hukunci. An kawo muku labari a baya yadda aka yi yunƙurin juyin mulkin. Yanzu za mu kawo muku sunayensu da mutanen da suka yi yunƙurin wannan juyin mulki. Wannan juyin mulki dai an yi ne lokacin da aka ga wato Ibrahim Traore yana so ya fita wani aiki na gaggawa da yake so ya je ya yi. Suka yi amfani da wannan dama domin a yi sauri a yi abin da za a yi. To Allah dai bai ba su damar yin wannan abu ba, inda ake ta yamaɗiɗi a social media, ake ta yin maganganu akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, a musamman ma a ƙungiyar AES ɗin na mulkin soja da suka karɓa a hannun farar hula. Wani abu dai ya tada hazo inda aka kame waɗannan mutanen, amma har yanzu akwai wasu waɗanda ake yin dai bincike a kansu. Har yanzu an neme su an rasa, ba a san inda suka shiga ba, amma duk ma inda suke an sa jami'an tsaro dole a shiga a nemo su. Wani abu ya faro asali ne da Turawan yamma dai har yanzu ba za su bar mutanen nan ba su sakar musu mara, su ma su dinga yin abin da ya kamata su dinga yi wa ƙasarsu. Turawan mulkin mallaka har yanzu ba su yadda ba su rabu da wato Afirka. Dole dai sai sun yi maƙarƙashiya, dole a yadda za su hamɓarar da wannan gwamnati, su ma su zo su kafa tasu. Shine ƙungiyar AES ɗin take jaddadawa a cewa duk wanda ya ƙara yin yunƙuri irin wannan, to akwai horo na musamman da aka tanadar masa, kuma horon kowa ya san ma me ake nufi. To Ibrahim Traore dai yanzu yana cikin ƙoshin lafiya, ba abin da ya faru da shi, inda ake ta yunƙurin yi masa juyin mulki a wannan halin. A Jakadiya Arewa ce take kawo muku wannan labari da ɗumi-ɗumi. Ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa.